Ka kai ta ka baro ta kenan. Na ce ka tsallako ka kai ta ka baro ta.
Ya na kayan his ubana na kaina his bambam.
Is from store.
Abun da ya faru da ni, gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita.
Ashe Hassan Makeup da G-Fresh ne suka sa Hisba kama Murja. Kotu ta yanke wa Ramlat Boutique zazzafan hukunci. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu dai an gano cewa Hassan Makeup da G-Fresh ne suka sa Hisba ƙwamushe Murja. Lalle dai wannan abu na ta faruwa ne sakamakon a halin yanzu dai an gane cewa wasu fayafayen bidiyoyin da G-Fresh da kuma Murja Kunya suka yi shine makasudin abun da ya jawo Hisba ƙara bibiyan Murja domin ƙwamushe ta. Kana kuma Hassan Makeup inda ya shigo shi kuma shine ya yi ta zuga ta kan cewa ta yi abun da ta ga dama, ba uban da ya isa ya hana ta. Baya ga haka kuma 'yan anguwan su Murja ma sun ba da gudunmuwa gurin ƙwamushe ta domin su suka kai report wa Hisba tana damunsu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yi bayani na ba. To a bani mai magana mana. Za ku ga mata yawanci an ce ana nemo magani a kulle gaza kyauran da ya tsinke baya dawowa daidai, ko an daure sai an ga wannan kullun aka na gargaje, aka na gargaje, a yi haƙuri a bawa masu sabon jini. Yawa wannan maza ne suke shan shi su ma domin lafiya al'amarin rayuwa. Kin ga idan kai wani abin sai kai rashin kunya a zage ka ke an saba.
Ana faɗan magana za a ce ka saki layi.
Kai wannan na sanyi ne, akwai wani abubuwan duk sun nan na ɗaya. A man fawa ni da yau zan sha biyu in ga me ake ji.
A kirfa mana asiri.
Gaskiya zafi wa.
Ya na kayan his ubana na kaina his bambam.
Is from store.
Jiki ne, alhamdulillah. Shakira Empire, oh glowing, wannan TikTok ba sa karɓa TikTok da logo ever collect this thing. Yeah. Wannan sunan shi ka aure ni ko baka shirya ba. Kusa da Sadi Store, opposite da kwanan Shoprite. Kana zuwa junction ɗin nan kana daga kai sama hajiya za ki ga up and down, za ki ga an sa Musa Baba Plaza. A nan za ki zo ki ga wajen ya ga ta da karita ya ka.
A nan za ku ga shugabannin soki burutsu da shugabannin luwaluwai da za ku ga mara.
Wanda ba ciko ba ne ba.
Ba ciko, ba ciko. Ba kuma mai tauri ba ne ba. Eh, dankalin turawa ne da laushinsa. Dankalin turawa ne mai laushin.
Ka kai ta ka baro ta kenan. Na ce ka tsallako ka kai ta ka baro ta. Duniya ka fito ka ce za ka iya aurenta, ka ce halinku da ita ɗaya, ɗabi'anku da ita ɗaya. Ai sai ka nuna wa duniya kai jajirtacce ne, za ka iya yin komai a kanta. Yayin da aka kama ta sai ka fito ka ce kai ma a haɗa da kai, ko kuma ka ce a je can inda aka yi ta muku aure. Duk abin da take yi wallahi da sa hannunka kai ka kai ta ka baro ta. Saboda haka wannan shedan ɗin ƙarshen zamani kenan. Ai na ɗauka kai mai yi ne, ashe zabo ne ba ka yi. Da ka ji an huɗe ta kawai ka tsallaka ka bar ƙasan. Ai tsayawa za ka yi sai gwada mata cewar kai masoyi ne na ainihi, ba masoyi ne wanda ka shiga wani hali zai gudu ya barka ba. Ka zo ka ta mutane da surutai a banza a waya, a ka kafe ta ka surutun banza. Ai fitowa za ka dawo ka ce duk abin da za a mata kai ma a maka, sai mu gane cewar kai namiji ne, kai jan wuya ne. Duk abin da ake yi ta yi wallahi da sa hannunka, da sa hannunka tsallakowa kai da ka ji wahala yanzu ka
Ai ke ce mai raha ɗin.
Na bakwazi kwikwizi.
Uban kokui.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine kotu ta yanke wa Ramlat Boutique zazzafan hukunci. Lallai dai wata kotu a jihar Kano ta yanke wa Ramlat Boutique, wannan wanda take ikirarin maɗigo, kan cewa duk wanda zai aure ta sai ya yarda ita ma ta auro tata matar. Lallai dai wannan an yanke mata hukunci, inda za ku ji ainihin hukuncin da aka yanke mata a faifan bidiyon da za mu kawo muku a gaba. Lallai dai kwanan nan an yi ta rikici a jihar Kano inda ɓata gari suka yi yawa kuma suka cika ko'ina da ko'ina. Lallai dai wannan abu ya kasance ɗaya daga cikin abun da yake ƙara ɗagawa al'umma hankali, domin wannan tsadar rayuwa da halin da ake ciki suna ɗaya daga cikin dalilan da suke jawo su na fitsara da tsiya da ake yi da kuma zunubai da ake yi domin ɓatawa Allah da kuma samo wa mutane fushin Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boti kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma kuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba, kuma ina neman
Kima zai fita a wannan tafiyar saboda babu daraja a cikinta. Duk abin da aka ce babu na gaba. Yanzu wace irin lalacewa ne fi sabilillahi kamar wannan yarinyar ta buɗe baki ta ce ma wai Malam Daurawa ya lalace? Iye, fi sabilillahi, wai ta ci lafiya. Eh, ina ɗaya daga cikin mutanen da zan iya cewa duk da dai na san ba gwamnatin nan ce ta ɗora Malam Daurawa cikin wannan jagorancin ba, amma ina ɗaya daga cikin mutanen da zan ce 100% malam ya bar wani, ya yi murabus. Na ji ma an ce ya yi murabus. Iye, kamar wa'innan yaran a ce an goya musu baya su rinka cin mutuncin malamai. Eh, ina tafiyar shekara 2.5 da ya wuce ina tafiya, na riga yarinyar nan tafi shiga cikin wannan tafiyar. Wallahi ina ɗaya daga cikin mutanen da zan ce wallahi an yi tafiyar gwamnatin nan da ni tun kafin ta hau. Amma mene, yanzu na kama kaina saboda tun asali ni ina da abin yi. Abu ɗaya ne na kuskure, saboda na ga ana cin mutuncin manya a cikin wannan tafiyar, na nuna ba na so. Suka fito suka rinka zagi na, ba irin zagin da basu yi min ba. Har ni ma raina ya ɓacin, na fito midiya ina faɗi. Amma duk da zage-zagen da na fito na, ni ban zagi kowa ba, sai dai na ce ba tarbiyya, ba mutunci, busy tarbiyya, kun ci sunanku. Eh, yanzu akwai busy tarbiyyan da ya wuce wannan yarinya karama ta buɗe baki ta ce ma Malam Daurawa wai yayi, wai ya lalace, kuma wai ta ci lafiya? Ta yi rashin da'a, za a ɗaudo hukunci a kanta, wai a ce wai an ɗauki yarinya sukutun guda lokaci guda wai ta tafi. Wannan wani irin lalacewa ne? Wato an gama cin mutuncin manyan mutane, a za a dawo kan malamai. Malami bai da mutunci kenan, malami bai da mutunci. Ina ɗaya daga cikin masu cewa wallahi malam ya bar, ya haƙura. Wani irin cin mutunci ne wannan? Eh, fi sabilillahi, wallahi ina tafiyar mutanen nan 100% a baya. Eh, saboda na ga an fara cin mutuncin mutane ne, na fara nuna hakan bai yi ba. Shikenan aka zo ni ma aka fara cin mutunci na. Ba irin zagin da ba a yi mata mahaifiyata ba. Saboda na ce ban goyi ba a rinka cin mutuncin mutane, ana ɗauko manyan mutane ana zagi ba. Wani irin abu ne haka fi sabilillahi, wai a ce wannan yarinyar ta buɗe baki tana ma Daurawa magana mai kamar ta zagi? Ko ba komi Daurawa na san ya haife ta, amma ta ce wai ya lalace, wai yanzu ya lalace, wai kuma ta ci lafiya saboda tana tafiyar siyasa? Iye, a haka ake so a ci gaba? Ai ba yanzu kaɗai ake so ba. Duk an samu an ɗage karaga, jagoran naku kankat ana so ya zama shugaban ƙasa. Ina goyon bayan shi, ina son shi, ina ƙaunar shi. Sanadiyar marasa ɗa'a da
Manufa ta anan shine attention ɗin da aka ba wa Murja yayi yawa. Duba da yadda na ga manya-manyan malaman addini suna ta fitowa, suna hawa mambari, suna magana akan wai wata Murja. Wace ce Murja? Ka duba ka gani yadda manya-manyan gidan jaridu suka riƙa fitowa suna yada abin. Muryar malaman addini zagaye duniya take yi. Muryar Murja ina take zuwa? Muryar 'yan jaridu, manya-manyan gidajen jaridu, yaɗa zagaye duniya take yi. To yanzu an ɗauki Murja an kai ta ma inda bata je ba, inda ma ba a santa ba. Yanzu malamai da manya-manyan 'yan siyasa da suka yi magana a kai da kuma 'yan jaridu da suka sassaka wannan abin, an kai ta inda bata je ba. Wanda ta yi trending a masu kallonta a kiyasin da na yi a kaso 60, yanzu ta samu ƙarin kaso 30, 90 take da shi yanzu, 90%. Wanda me mun asasa ta yanzu ta yi gaba. Wannan abubuwan da ake ana trending ɗinta, a yaɗa ta anan, a yaɗa ta anan, ana ta magana, ana ta magana akai, ai yaɗa ta ake ƙara yi. Abin da take ake cewa ɓarnan ne, ai ɓarnan ma ƙara faɗaɗa ta aka yanzu, ba a gyara ba kuma. Wanda ni a tunanina irin waɗannan masu irin waɗannan abubuwan da ba su dace ba, ai gwara a kwashe su a kai su Kiru, nan ne gurin gyaran tarbiyya. Amma wannan abin a wannan zamanin da muke ciki fa yanzu, almajirai ma sun fi 'yan kasuwa sammako saboda bala'in da ake ciki da talauci da masifa da matsi. Shi ya kamata a ce 'yan jaridar da malaman mu sun ɗauka sun sa shi a gaba a social media, an sa a gaba a social media domin neman mafita, amma ba a wannan abin na Murja ba. Ni shine magana da nake yi, ni masoyin Murja ne, ina kuma tare da Murja kuma.
Kuma ina gaya mata gaskiya, kuma bana goyon bayan abin da Murja take wallafawa a shafinta, domin ko ƙanwata ce Murja, ba zan ji daɗin abin da take yi ba. Kuma ni mai gaya mata gaskiya ne, ko a waya ko a zahiri, domin mai ƙaunarta ne ni. Kuma kowa ya san abin da take yi ba daidai ba ne ba. Kuma abubuwan da suke yi, da ni da kai mun san cewa, kamar yadda ka ce, yaɗa fasadi yana kawo ƙasa ƙuncin rayuwa. Da ni da kai mun san mutane ne ƙalilan suka jefa wannan ƙasa a cikin wannan halin da ake ciki, duk da dai.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa a Hassan Makeup da G-Fresh ne suka jawo Hisba ta kama Murja bayan wasu fayafayen bidiyoyin batsa da suka yi, inda hakan ya jawo musu rikici a idon duniya baki ɗaya. Kana kun ji cewa kotu ta yanke wa Ramlat Boutique mai iƙirarin maɗigo zazzafan hukunci kan abin da take aikatawa a shafukan sada zumunta domin ɓatawa tarbiyyar yara. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.